السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da sunana insha Allah ga dan uwa Dr. Alhaji Abubakar Muhammad, insha Allah za mu ji menene warware zare da abawa akan wannan maudu'i insha Allah.
Sheikh Malam Samin, Allah saka da alkhairi akan wannan tsare-tsare da ake domin ci gaba na addinin musulunci. Malam ina da hoton shi a fuskata tun jami'a islamiyya, kuma hallo ina da hoton shi a fuskata ta yanayin da'awa da take yaɗuwa daga wannan masallaci. Wallahi alhamdulillah, gani yau a gaban malam, Allah saka da alkhairi, shukuran, jazakumullahu khairan. Shugaba Sheikh Anas Sa'idu, Allah saka da alkhairi akan wannan tsare-tsaren da suke, Allah saka musu da alkhairi, da sauran yan uwa wanda suke sa tsare-tsare da gudunmuwa da kamawa ta tahiyar da da'awa ta musulunci, Allah saka musu da alkhairi. Wanda na faɗi wannan shine maudu'in da za mu tattauna akan shi. Da na so in yi magana akan maudu'i na ardul kitab, wani littafi mai ardin shi a cikin wannan awa ɗayan da muke da mu sabke littafi ɗaya. Wani salo ne na koyarwa da malamai suka yi a da, ka ta yi ta karantawa. He na so da mu sa wani littafi na al'arba'in nawawiyya sai mu yi ardin shi, amma to wala Allah insha Allah alika na gaba insha Allah, tunda wannan farawa ce insha Allah bi idhnillah, farawa ce, ko muna sa ran malam shi ma wata ran zai mana jaula insha Allah da sauran yan uwa bi iznillah. To magana dai akan ilimi ya jama'a, menene ilimi awwalan? Kafin mu shiga cikin ayoyi da hadisan manzan Allah su gwada mana menene ilimi, kafin kuma hallo mu ga yani ilimin muka na shari'a wanda ke da kawai a yau, wanda kowane musulmi ya kamata ya san da su kuma ya san abin da yake buƙata a rayuwar shi ta yau. Sannan kuma hallo kafin mu shiga zuwa ga ilimuka na duniya ne wanda musulmi suke buƙata shi insha Allah. Magana ta ilimi, al'ilmu dai a lugha, malaman lugha suna cewa al'ilmu huwa al-ma'rifa bi shay, ko kuma al'ilmu huwa mutlaqul ma'rifa. Ilimi shine kawai sani. A Hausa ma aka tambaye ka menene ilimi, ka ce sani. To ka san abu shine ilimi. Na san Allah, ina da masaniya akan Allah. Al'ilmu billah shine masaniya game da Allah maɗaukin sarki. Kenan al'ilmu fil lugha shine al-ma'rifa, sani. A yare na shari'a, yani da ko wanda suka ɗauki ma'akhaz na manatika suka yi ta'arifin ilimi, ma'akhaz na malaman mantiq suka yi ta'arifin ilimi, suka ce al'ilmu huwa idraku shay'i ala haqiqatihi idrakan jaziman. Ilimi shine ka riski abu riska ta haƙiƙa kamar yadda yake a waƙa, riska kuma hallo da babu shakka a ciki. Wannan tarifi ne na mantiq. Suka ce kawai ilimi shine ka riski abu yanda ka san mutuwa take riskar ɗan adam in ta zo bai isa bai guje mata ko, to haka ilimi yake. In ka riski abin da ake sani za ka riske shi ta yanda bai isa bai gudu. Kenan in ka yi ilimin da baka riski ba abu, baka riƙe shi ba, yana tagal-tagal, to baka yi ba idraki da akwai naqs. Wadih? Aina ma takunu yudrikkumul maut. Al maut tana idraki, tana riska abu. To haka ake so ilimi ma kai mishi, yanda in mutuwa ta zo ya ayyana mutum zai mutu, ba ta yanda za a iya gushewa mutuwa ko, to haka ake so ilimi ka yi mishi, ta yanda abin da ka sani bayya ɓace ma ko da wasa. To don haka duk mai neman ilimi, duk mai karatu akan neman ilimi, ya yi ƙoƙari ya san ya nemi ilimi akan wannan huska. Suka ce idraku shay'i idrakan jaziman, kuma idrak din akan huska ta yake ne. Kakka yi ilimi kana shakka, kana kokonto, kana ɗarɗar. Sannan kuma hallo kama huwa alaihi fil waqi, kamar yanda yake a abke, yanda mas'ala take, ba ka riski ba sabanin mas'ala. Aka tambaye ka me yake da suna, a wace shekara aka yi yaƙin Badar, ka ce an yi ta a shekara ta 3.
Ko makamanta, kaga ka saba inda yake a waƙa. Aka tambaye ka me hukuncin sallah ta juma'a, ka ce ba wajibi ce ba. Aka tambaye ka me hukuncin zakka, ka ce ba wajibi ne ba. Ka yi idiraki, ka san matsala, amma a sabanin yadda take a rubuce a littattafan malamai. Kenan ma'ana shi a wannan tarifin yana nuna ma cewa dole ka koma gurin malaman da suka san yadda ilimin yake. Shi yasa a wannan nuktan ma za mu fahimci wasu ladubbuka na neman ilimi. Shine ilimi dole sai an yi shi da gaske, kuma ilimi dole sai ka san shi da yaƙini, babu shakka. Sannan kuma ilimi sai ka koma gurin ma'abotan shi. Amma Imamu Shafi'i da ya zo ta'arifi na ilimi, sai ya ta'arifi na ilimi kamar yanda ruhi na shari'a yake, yanda tabi'a ta shari'a take. Sai ya ce al'ilmu huwa nurun yaqdhifuhu Allahu fi qalbi man yuhib. Imamu Shafi'i ya ce ilimi nurun, haske ne, nurun haske ne na Allah maɗaukakin sarki wanda yaqdhifuhu Allah, Allah yake sanya shi fi qalbi man yuhib, a zuciya wanda yake so. Ilimi haske ne, Allah yake sanya shi a zuciya wanda yake so. Kenan wannan ta'arifin kuma na biyu wanda muka kawo yana nuna mana cewa ilimi daga gurin Allah yake. Ka roƙi Allah, ka tsaye da dokokin Allah, Allah zai saddada ka ya baka damar fahimtar ilimi da gane ilimi. Kuma hallo ilimi haske ne, haske ne na shirya, haske ne na Alkur'ani, haske ne na sunnan ta manzo Allah sama. Sannan kuma wannan shahid inda yake ƙarfafa wannan ma'anar shine Allah yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku. Wannan a taƙaice shine mafhumi na ilimi. To wasu ilimin mutane wanda shari'a ta zo da su, shari'a ta musulunci wasu ilimin muka ta zo da su a jimulce a haɗe, ilimin muka na shari'a, hukunce-hukunce, mu ba da amsa da hukunce-hukunce, nau'ika na hukunce-hukuncen da shari'a ta zo da su guda uku ne. Da akwai hukunce-hukuncen da suka shahi aqida, da akwai hukunce-hukuncen da suka shahi mu'amala da ibada, ayyukan bawa, da akwai hukunce-hukuncen da suka shahi ɗabi'u kyakkyawa. Al-ahkam al-aqdiyya, wannan ɓangaren aqida, da al-ahkam al-fiqhiyya al-amaliyya, hukunce-hukunce na fiqhu na ayyuka na yau da gobe, da kuma al-ahkam al-akhlaqiyya, hukunce-hukunce na ɗabi'u kyakkyawa. Malamai suke cewa dukkanin ulum in shari'a sun zo ne suna hidima ga wannan hukunce-hukuncen guda uku. Kuma Alkur'ani gabaki ɗayan shi in ka dakkaka bayya wuta da ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen guda uku. Ko ya huɗi hukunci, hukuncin ne yana da alaka da zuciya, amala kyakkyawa, amma dai na aqidan ma da akwai su. Wannan ke nuna ma haka kai ma musulmi ake so ka bi daki bayan daki, kuma ka ba kowanne muhimmanci. Wannan ta ɓangaren al'ahkam inda Alƙur'an da as-sunna suka kumsa, sai mu'amala ce mai hukuncinta a shari'a. To a ƙarƙashin shi kuma da akwai ilimin muka da yawa wanda suke mishi hidima, shine da akwai usulul fiqh, da akwai alqawaid fiqhiyya, da akwai al-furuq, da akwai al-ashbah wan nazair, da akwai me yake da suna maqasid shari'a, da sauran ilimin muka masu yawa wanda suke mishi hidima. Wannan su ne ulumul ghaya da ilimin da suke bin su kai tsaye, da akwai kuma ilimin da suke bin su ta nesa. Yani afwan, daga cikin ulumul ghaya da akwai al-aqida, ilmul aqida, usuluddin, wadih, da ilimin da suke mishi hidima kamar firaq wal adyan, kasan addinai na wanda ba na musulunci ba, dan ka gane kyau musulunci, kasan kuma wasu mutanen da suke da wasu aqidu a cikin musulmi wanda ta sabawa koyarwar manzo Allah, dan ka gane kyan in koyar manzo Allah. Wannan tamhidi kenan akan abin da ya shafi ilimi, nau'ika na ilimi da wasilarsu. To dukkanin wa'annan ilimin muka shari'a tana buƙatar mutum ya san su ba don komai ba dan ya bautawa Allah akan basira, kawai yadda bayani zai zo. Da akwai wasu ilimin muka na lugha ne, suna da alaka da yaren larabci, saboda yan uwa fahimtar yaren larabci dole ne akan kowane musulmi. Kan wani ya ce yani he malamai, fahimtar yaren larabci daidai gwargwadon yadda za ka Daidai gwargwadon yadda za ka iya fahimta abin da ya yassara a gare ka wajibi. Ilimin mukan da yawa ne. A hammu shai da akwai ilimi na nahu da sarf da ilimi na adab da balaga da kuma sauran ilimin muka, wa'annan suna ɗan nesa nesa. To amma na kusa kusa shine mutum ya fara karanta al-muhadasa, at-ta'bir, al-muhadasa da akwai littattafai alhamdulillah wanda a yau ya kamata duk musulmin da yake so ya fahimci larabci ko ya ne ya karanta su. Alasa misal da akwai durusul lughal arabiyya na Dr. Abdurrauf, juz'i na farko har na biyu. Mutum ya yi shi daki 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 daki. Wanda Allah taimaka, Allah sa kai. Wannan su ne ulum al-lughawiyya, suna da yawa su ma. Almuhim a taƙaice dai ishara zuwa gare su. To wa'innan ilimin muka duk lokacin da kaji an yi magana ilimi, muhimmanci ilimi a shari'a ta musulunci, wa'innan ilimin muka ake nihi bizzat. Da akwai kuma ilimin mukan da su ma ana nufi na abin da ya shafi ilimin muka na duniya, ilimi na ci gaba da tattalin arziki, da ilimi na siyasa, juya lamuran al'umma, da ilimi na zamantakewa, da ilimi na likitanci, da ilimi na noma, da sauran ilimin muka da yawa. Su ma ana nufi da su saboda ba su musulmi a bar shi a baya. Bayani zai zo akan cewa wa'innan ilimin muka mafi yawansu, in ba mu ce dukansu ba, malamai na musulunci su ne suka kirkiro su. Kenan ilimi ne na musulunci inda ma aka ɗauka aka maida shi har muke ganin kawai ilimin mutane ko na Faransa ko na Ingila ko na waye, alhali asalinsu an aiki wannan ilimin mutane Bul ɗin daular islamiyya. Balma da akwai wani masanin tarihi yake cewa a lokacin karn arrabi, yani shekara ta huɗu bayan hijirar manzala su sama, kafinta da bayanta ko kuma bayan shekara ta huɗu bayan hijirar manzala sama, a lokacin wannan yani babu inda ya kai ci gaba a duniya sama da ƙasashen musulmi. Kuma a lokacin ya ce Europa, yani ƙasashen nan na turawa, suna cikin jahilci, mafi yawansu kaso 95 suna cikin jahilci da ɗimuwa, babu masu karatu, masu rubuta sunansu 95 babu wanda suke rubuta sunansu a cikin dare. Amma a cikin ƙasa ta musulmi babu wanda zai ka zo bai iya rubuta sunan shi ba a karn arrabi alhijiri. Yani amma yau duba ga an samu kalbin mawazi, yani su a gurinsu ya yi ummiya ta yi kaɗan, amma a nan kuma yani jahilcin ya yi yawa da yawa da mutane yanzu in za ka ba mutum ka ce ya rubuta sunansu ko ya faɗi sunan shi ko makamanta haka, da kowane yare da akwai matsala. Wadih. Wannan tamhidi ne akan maganar ilimi da ma'anar shi da me yake da suna anwa ɗin shi da ab'ad ɗin shi. Sai kuma mu dawo mu kalli wasu ayoyi na alkur'ani da wasu hadisai na manzan Allah sama da maganganu na magabata wanda suka yi akan ilimi. Na farko ilimi, in ka bincika alkur'ani tun daga farkon shi har ƙarshen shi, babu abin da aka ce wa manzan Allah sallallahu sama ka nema Allah ya ƙara ma sai ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma. Annabi Muhammad sallallahu ka ce ya Allah ka ƙara mini ilimi. Malamai suke cewa ta nan gurin za a gane fadala da daraja da mahimmanci da ilimi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wanda ake mishi wahayi, ake sabko mishi da alqur'ani, alimun bila khattin hafizun bila darsi, masani ne ba tare da ya rubuta ta ba, kuma hallo mahardaci ne ba tare da an koya mishi ba. Mala'ika Jibrilu Allah yake tadowa ya isar mishi da sako, kawai da ya zo a hadisi Jibril yana zuwa gurin manzo Allah sallallahu hadisi Jibril yana zuwa har ma ya tambayi manzo Allah sallallahu da siga ta shiwari da sauransu. To annabi Muhammad aka ce ka roki Allah ya ƙara maka ilimi. Ina ga kai sai ka zo ka zauna kai ta addu'a, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni mota, Allah ba ni kwanciya hankali, Allah ba ni nutsuwa, amma ka mance ka yi wa kanka addu'a Allah ya ƙara ma ilimi. An umarci annabinka annabi Muhammad sallallahu alaihi ya roki Allah ya ƙara mashi ilimi. Kiran kaga Yani mutum ya dinga i'tizar ya ce wallahi ƙwaƙwalwa ta bata ganewa, sai a hankali karatun ne mu yanzu ko an yi kaza kaza da akwai matsala. Kana wa kanka addu'a Allah kara ma ilimi. Wadih? Sannan kuma hallo wannan yana nuna fadala ta ilimi. Daga cikin ayoyin da suke nuna fadala ta ilimi da daraja ta ilimi, yarfa'illahu allazina amanu wallazina utul ilma darajat. Allah zai daga wa'inda suke da imani da kuma wa'inda suke da ilimi, zai daga su daraja. Yani sai Allah ya faɗi zai daga mumunai ya ba su daraja, tun ba ma ba ma'abuta ilimi daraja he ta yi ta sauran mumunan da ba su da ilimi. Alhalin cewa mumunan ma in ka ɗauko kalma ta imani karan kanta ta tazammanu al'ilm, saboda al'imanu a yaren larabci yana nufin at-tasdiqu wal itmi'nan, yana nufin gaskata abu da nutsuwa da shi. Idan baka da ilimi akan abu, ta ya za ka gaskata shi? Bai yayuwa ka gaskata abin da baka da ilimi akan shi. Idan baka da ilimi akan abu, ta ya za ka nutsu da shi? Shi yasa malamai suke cewa al-imanu far'un afwan at-tasdiqu far'un anil ilm. Gaskata abu yana ratayuwa ne akan ilimi da shi. Dan haka ilimi in kana so ka zamto mumuni da gaske, wanda Allah yake cewa qad aflaha almu'minun, tabbas masu imani sun rabauta, to lallai tabbas ka gyara imaninka, ka kalli imaninka, ka kalli iliminka kuma Allah. Shi yasa a wata aya Allah maɗaukin sarki yake bayyana mana daga cikin fadalata masu ilimi, sai Allah maɗaukin sarki ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Kadai waɗanda suke tsoron Allah, haƙiƙanin tsoron Allah, su ne daga cikin bayan su ne malamai. Wannan kuma kakkaji an haɗe haka ka ce a su malam wani ake nihi masu tafsiri, su malam wani masu wazi, su malam wani masu sa littafi kaza suna koyarwa. La, ne ilimi wanda ya san abin da ya sara domin ya gane addinin shi. Kowa daidai gargwadon kwakwalwar shi, daidai gwargwadon abin da ya sara gare shi na lokaci. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bayya tilasawa rai sai abin da take iya. Akwai waɗanda har hoto ke da kwai wanda za ka karanci larabci, in aka kama suna abu ya kama hoton shi. Wallahi ya kamata a yi ƙoƙari a mai da hankali akan karatun ilimi. Yana daga cikin aibu, babban aibu, idan ka ga su suna canza wani kawai an bar su da matsala. Ƙasashe da yawa wanda mun yi su yawan musulmi su suke zuwa. Ina ji ko Giniya ce ita ta zo na ɗaya a ƙasashen da suke da horo na kirki. In ka tsaye da kowane ma'aikatan haji ka mishi tambaya zai baka amsa tar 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 tar. Kuma in ka ga sirrin, wallahi wa'inda muka yi jami'o'i nan na musulunci nan Nijar suke zuwa su yi karatun wa. Nan University Islamic ta sai a nan suke zuwa su zo su yi karatun. Duk tare malam biya san su ne aka sa jagoran. Amma mu kuma a nan la, malamai namu na gargajiya na gida kawai su za mu sa jagoran. A yi ta samun matsala. Wannan gaskiya ce, abu ne ya kamata mu sani. Alhali nawa ake sa littafi na kitabul hajj a yi ta bayani a masallaci ba a bashi muhimmanci. Kowa in kaga ya ba da muhimmanci yana halarta, ana kitabul tahara yana yawan faruwa gare shi, ana kitabul sala. Daga an wuce kitabul sala to darasi ya dan fara ja baya, an fara kosa. To kaga da akwai matsala. Kenan sai mu dawo kan magana ilimi, fadala gare shi, daraja gare shi a duniya da lahira. Sannan aya wadda muke kanta muka ɗauko wannan bayani shine kaɗai masu jin tsoron Allah su ne malamai. Malami shine mai jin tsoron Allah, hakikanin tsoron Allah, saboda tsoron Allah na hakikanin gaskiya sai da ilimi, sai da ilimi. Wadih. Sannan kuma hallo daga cikin ayoyin da suke nuna mana fadala da daraja ta ilimi, hatta da kalmatu tauhid, babu wanda Allah ya ɗauki zaman in ya yarda da ita, ya shaida, ya sani, ya mai ƙauya da ita, Mutane guda uku ko kuma ɓangare guda uku. Na farko Allah, na farko, na biyu mala'iku, sai ma abota ilimi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, da ma'abuta ilimi. Ilimi daraja ce ga mumuni a nan duniya, daraja ce ga mumuni a lahira. Za mu ɗauki namazi daga cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke magana akan ilimi. Manzan Allah sun ke cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya shiga hanya yake neman ilimi a cikinta, ta wannan hanya Allah zai sauƙaƙa mishi shiga aljanna. Malamai suke cewa a ƙarshen ka za mu gane idan ka ɗauki littafi, yani alkur'ani, ka fara karanta ko da juzo amma ne, kana karantawa, kana koyar yadda yake da tajwidi, ka ɗauki al'arba'in nawawiya kana karanta, da littafi na aqida usulul salasa kada ka mai malam Allah saka da alkhairi, kusan kullun za ga halka an tora a me yake da suna a Facebook da sauran wasa'il tawasul. Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Yanda ka san yani wanda suke kallo, wanda ka san suna nan. To kenan ka samu halka daga cikin halka ka mai da hankali a kanta. Da akwai ilimin da yani ɗoriya ne akan ayyukanka, to wannan ga malamai ne, fardu kifaya ne. Amma duk ilimin da dole ne he ka yi shi domin addininka da a duniyarka ta tsaidu akan yadda Allah yake buƙata, to dole ne a kanka. Hukunce-hukuncen tsarki, sallah, yani zakka, da yake da suna haji, azumi, aure, ciniki, kasuwanci, riba, duka wannan wajibi. Dawo abin da ya shahi alkur'ani, ka san ko da izu 2 wajibi. Dawo a ɓangaren hadisi, ka harrace ko da arba'una hadisi ne, da kaɗan kaɗan ka dinga yi, dinga harrace hadisi ɗaya duk wata ɗaya. Yani a shekara za ka kasance kana da hadisai 12. Ya ilahi, yanzu da akwai wanda wallahi hadisi ɗaya ka ce ya kawo ka sa shi lungu, da akwai matsala. Hadisi ɗaya, amma ɗauki littafi kai hamsuna hadisi ma wannan ɗauka, ka dinga harnace hadisi ɗaya duk sati. Ƙur'ani ɗauki aya ɗaya zan dinga har da cewa duk kullum. In na harnace ta na riƙe a kaina, in dinga tahiya ina yin ta har ta zauna. Aya ɗaya, ilisahi ka gani duk kullum aya ɗaya, a sati kana da aya 7. Da akwai yanzu wanda inda za a tsatsara shi a ce wallahi ka kawo aya 7 a jere, babu kai da kawa, babu kakkaryawa, da akwai matsala. Ɗauko azkar sabah wal masa, a sati zan al'azkar zan hardace zikiri na kaza, a sati zan hardace zikiri na kaza, a sati zan hardace. Sawa kanka tsari, za ka riƙe. Yani kawai sakaki ne a gare. Wadih? Kenan ilimi wajibi ne akan kowane musulmi ya karanci ilimin da daruri ne, tilas ne a rayuwar shi. Sannan kuma Allah maɗauki sarki yake ƙara ƙarfafa ma'anar cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Allah yake ƙara ƙarfafa wannan ma'ana, yake cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Qul, ka ce musu, hadhihi sabili, wannan shine wata farki na addinin musulunci, shari'a ta musulunci, kira zuwa ga musulunci, tabbata akan musulunci, riko da aqida da sunna da tafarkin da alqur'ani ya tabbatar da sunna ta tabbatar, shine tafarki na, shine hanyar bina. Ad'u ila Allah, kuma ina kira zuwa ga Allah daidai gwargwadon abin da ka sani, ka dinga kira zuwa ga Allah. Ballighu anni walau aya, manzon Allah haka ya ce, ka isar da gare ni ko da aya ɗaya, ko da abin da ya sani iyalanka da ƴan uwanka da sauransu. Ad'u ila Allah ala basira, akan ilimi, mahallin shayi, ala basiratin, akan ilimi. Albasira da albasar da akwai ɗan bambanci. Albasira suka ce ru'yatul qalb, wal basaru ru'yatul ayn. Albasira ganin zuciya, wal basaru ganin ido.
Shi yasa ganin zuciya bai yiwuwa sai da ilimi. Kenan ala basira, akan ilimi. Ta haka ne za a gane cewa neman ilimi wajibi ne, saboda an wajibta maka yin aiki da yani ibada da kiyaye da ladabbuka da sauransu, to dole he da ilimi za ka yi. Shi yasa wannan ayata ce ala basira, akan ilimi, da aikin da zan yi da kira da zan yi zuwa ga Allah akan ilimi zan yi. Kenan neman ilimi wajibi ne. Sannan daga cikin hadisan da suke kwaɗaitarwa akan neman ilimi, manzala sun ke cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din. Dukkanin hadisi na Muawiya wanda Bukhari da Muslim sun rawaito shi, manzala ke cewa dukkanin wanda Allah madaukakin sarki yake nufatar shi da alkhairi, yufaqihu fi din, Allah zai fahimtar da shi addini. Fahimta addini bayan neman ilimi. Babu maganar mutum ya fahimci addini bai neman ilimi. Duk wanda zai sawa kan shuruɗi a ni ahli sunna, na gane sunna, a ni alhamdulillah ina tare da ahli sunna, ahli sunna ne ni, a masallacin ahli sunna nake yi, in baka neman ilimi baka fahimci ba addini. Man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din, duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi na duniya da lahira, to Allah zai fahimtar da shi addini. Fahimta addini sai ka dage da neman ilimi. In ka dage ka mai da hankali da neman ilimi, sai Allah ya yassare ma hanyar neman ilimin ya fahimtar da kai addini. To idan ka fahimci addini, wallahi alkhairi na duniya da lahira shine ka samu. Abin da zai ƙara nuna ma cewa lalle ka samu alkhairi na duniya da lahira, ya zo a hadisi manzo Allah ke cewa yani iza mata al-insanu ko kuma iza mata ibn adama in qata amaluhu illa min thalas. Idan mutum ya mutu ayyukan shi sun tsaya sai ta hanya guda uku. Idan yau mutum ya faɗi ya rasu ya mutu, duk ayyukan da yake yi na alkhairi sun tsaya, na sharri ma sun tsaya, sai gurbinsu, amma aiki ya tsaya, he gurbin da kabari zai ci gaba ya ta ɗoruwa. To ɓangaren ayyuka na alkhairi mazala ya ce ayyukan shi sun tsaya sai guda uku, wanda shi ma gurbi ne, a haƙiƙa gurbi ne, aikin ka yi shi ne kafin ka mutu, amma he gurbin shi asar ɗin shi ya tsaya. Illa min salasi, yani dan da ko wasu iskaliya kwanaki da ko wanda ya tambaye suka ce to wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ta ya za kuma Allah a ce ayyukan mutum bayan mutuwa yana samun lada? Ka yi shi ne aikin kafin ka mutu, shi yasa ka bar gurbin shi ya ci gaba da gudana. Illa min salasin, sadaqatun jariya, mutum ya yi wani abu na sadaka yake gudana, wanda ya wannan masallacin tabbas sadaka jariya ce. In ya rasu ladan zai yi ta zuwa zuwa gare shi, duk adadin mutanen da suka yi sallah, suka yi karatu, suka zo suka zauna, suka ji saurari karatu, suka yi sallah, suka hadarci darasi, suka tattauna akan musulunci, suka zo suka yi sallah a nutse hankalinsu ya kwanta, da sauran duk masallatai misali, da sauran ayyuka na alkhairi, to wannan lada zai ta gudana. Shine ake cewa sadaka jariya, waƙafi, ka yi wani abu ka ware dan Allah ne wannan labar. Makaranta ce, masallaci ne, mota ta wa'azi ne, gida ne ka gina, ka ce ka bar shi waƙafi a dinga sa kuɗin akan hanyar dawa da makamantan haka, sadaka jariya. Aw ilmun yuntafa bi, ko kuma ya mutu ya bar ilimi ana amfani da shi. Yani malam, mu ba da misali da malam yau, malam ilimin mukan da ya koyar, ɗaliban da ya koyar, karatuttukan da ya ba da, idan ya faɗi ya rasu, yani duk wanda ya yi aiki da ilimin nan ya karu, yana da lada, yana da kamashin lada. Sannan kuma in wannan ya koyawa wani, shi ma ya yi aiki ya karu, malam yana da kaso na lada. In ya yi sallah ya yi ibada, malam yana da kaso na lada, ba shi kaɗai ba, da uwayen shi da suka tsaya a kan shi ya yi karatu. Yani fadala ta ilimi a nan gurin za a gane fadala da daraja ta ilimi. Wallahi ka yi ƙoƙari ka yi karatu, ka yi ƙoƙari ka yi ilimi. Ko ba ka zama malami na gari, na unguwa, na masallaci, ka zama malami a gidanka, ya zamto kai da kanka ka fara koyawa ɗanka alƙur'ani. Wallahi Da akwai abin da baka iya mance shi a rayuwa. Ka tuno wata sura, ka tuno wani azkar, ka tuno wata addu'a, ka tuno wani hadisi ma'aifinka ya fara koya ma, mahaifiyarka ta fara koya ma. Wallahi har abada ba ka iya mance shi, har abada. Don ko ka yi ƙoƙari ka zamto malamin ɗanka na farko. Yau in ɗanka ya zamto malami zai yi alfahari ya buga gaba ya ce ma'aifina shine farkon malami. Amma da akwai wani wanda inda za a tambaye shi, tsakaninka da Allah ka taɓa koyar da ɗanka ilimi? Ya ka taɓa zaune da ɗanka ka koya mishi wasu azkar? Shi ma bai karanta ba. Kin wannan yake nuna ko dan wannan matarka ya zamto kai ne malaminta. Ka zo ka ɗauka ka je ka ba da. Babu hanyar da ilimi yake zama yake tabbata a ƙwaƙwalwa kama da hanyar yani al'akhz wal i'ta. Ka zo ka ɗauka a gurin malam, kuma hallo ka je gida ka ba da. Abin da ka koyar ya zauna. Kenan ayo ilmun yuntafa'u bihi. Kuma a dukkanin wannan kun ga sadaka jariya ana iya yin lokacin da ta tsaya babu ita. Ana iya yanzu haka akwai masallatai da yawa da makarantu da yawa wanda sun yi indirasi sun mutu. Masallatan da za a iya gaya ma wanda suka tsaya shekara aru aru, dubunnai dubunnai, masallacin harami, masallacin yani Madina, Jami'ul Azhar, Jami'ul Qirawan, Jami'ul Zaituna. Wannan su ne kawai wanda za a iya ce ma sun yi shekara 1000 da wani abu. Amma wasu masallatai yani an mamance da da an yi wani masallaci ko wata makaranta yani. Amma me yake da suna ilimi, mu ɗauki misali Abu Huraira radiyallahu anhu, waye ya mance shi? Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Sa'id ibn Musayyab, Hassan al-Basri, Ibn Kasir. Hayyawa hayyawa ba mu hutar daga ciki. Da akwai wani malami wanda yana daga cikin masu izgili da addini yake cewa kuna malam na san ya san shi, kuna karanta alsunatul amwat, wannan a harshe na mamata, saboda har yanzu ba a samu ilimin da ba harshe na mamata ba ne ba, ba daga bakin mamata ba ne ba suka zo, kuma har yanzu a raye suke da. In manzo Allah maka karanta hadisi za mu ce sallallahu alaihi wasallam, idan a sahabi ne za mu ce radiyallahu anhu, idan malami ne magabaci mu ce rahimahullah. Baitin ladan da zai samu kuma za mu mishi addu'a. Zaka ga yau da akwai mutumin da ya samu karuwa amma ya mance da sunan duk wani dangi nashi da sunan mutane nashi. Kaga ya samu ya sa Abubakar Siddiq, ya sa Muhammad, ya sa Abu Huraira, ya sa Khalid, ya sa yani Abdullahi, ya sa Mu'az, ya sa Malik, ya sa Ahmad, ya sa Ash-Shafi'i, ya sa Bukhari. Bukhari ba sunan malamin ba ne ba, amma nisba ce da ita yi shahara, amma kaga ana sa suna. Ya sa me yake da suna Muslim, ya sa yani Shafi'i. Soyayya ga wannan malamin dan ya bar mishi wani abin da yake alfahari da shi, yake jin daɗi na ilimi. To wallahi kowa ya yi ƙoƙari ya bar gurbi da asar na ilimi. Idan baka bar ba gurbi da asar na ilimi, to me za ka bari? Gurbi da asar na jahilci. Wallahi ka yi ƙoƙarin kakkace wani yanzu ‘ya'yana sun ga sun yi karatu. Wataran ɗanka zai iya riƙe nasiha a gare ka, wataran ɗalibinka wanda yake ƙarƙashinka zai iya riƙe nasiha a gare ka ya dinga tuna ka. Nasiha ita ma wani ɓangare ne na ilimi, saboda he wanda yake da karatu yake iya yin nasiha. Kenan a yi ƙoƙari a mai da hankali wajen neman ilimi domin ka bar gurbin da za kana kwance a kabarinka amma lada yana zuwa. Ya tabbata mutum yana cikin kabari, ayyukan shi na ƙwarai, in aikin shi na ƙwarai ya yawa, aikin shi na ƙwarai zai zo ya taya shi zama. In aikin shi mummuna ya yawa, aikin shi mummuna zai zo ya taya shi zama. Idan aikin ka na ƙwarai ya yawa, kana zo zaune kana kwance a kabarinka, ya zo yana taya ka zama, kaga yana ta karuwa.
Masha Allah, ka dinga burin Allah kawo tashin alkiyama yanzu yanzu in koma gidana, gidan aljanna. Idan aikin ka mummuna ya yawa, amma ka bar gurbi na ilimi, ka bar irin wannan guraben, sai ka ga kuma hallo aiki na ƙwarai yana yawaita, yana yawaita, wataran mummunan ya tafi bar aikin ƙwarai. Shine ma'ana hadisin manzon Allah, ba kowane aiki ya tsaya he guda da guda uku nan karuwa za su dinga. Ga yamin dan Allah, Imam Malik ilimin nan da ya bari har yau ake amfana shekara wajen dubu yani 1300 wajen uku da wani abu. Imam Ahmad, Imam Shafi'i da sauran malamai magabata. Ilimi na tauhidi ya samu wata fatara, ya samu wata za'aza'a, aka samu gurguwar fahimta, sai aka samu Imam yani Muhammad bin Abdulwahab ya jaddada shi da littattafai da ya ra'iya masu kyau, usulul salasa, qawaidul arba'a.